Jagwalgwalan bana, hayaniyar bana, matsatsalin bana, eh, ban da mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin tsokacin mako. Maudu'in mu na yau, jagwalgwalan bana, wanda ɗori ne akan tsokacin mako da muka yi wancan karan akan dambarwar siyasar jihar Kano, musamman ficewar Gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar ANPP zuwa jam'iyya mai mulki a Najeriya, wa jam'iyyar APC kenan, da kuma rabuwarsa da mai gidansa kuma sirikinsa kuma ubangidansa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To, za mu yi tsokaci kusan guda biyar akan wannan ko guda shida akan wannan maudu'i. Tsokaci na farko shine za mu duba dalilan da yasa su wannan gwamna da yaransa suka bayar na fitar su daga wannan jam'iyyar ta NNPP, ko mai kayan marmari, ko ba mai kayan marmari bace wannan, ita mai littafi, ko ba gaskiya ba? To, dalilin farko da suka bayar shine jam'iyyar ta dare gida biyu. Akwai faction, akwai wanda suke cewa ma sun kori shi Kwankwaso ɗin, akwai wanda suke cewa sun kori gwamna da sauransu. Suna tunanin cewa idan aka yi takara a wannan jam'iyya ta NNPP, wataƙila abin da ya faru a Zamfara da PDP da sauransu zai iya faruwa, ya zama takara ta zama, tun da case na kotu, abu nan akwai case akwai a kotu, zai zama takarar ba ta da inganci, saboda haka ko da ka ci gwamna, daga baya za a iya zuwa a sauke ka. To, za mu duba wannan dalili. Shin wannan dalilin, shin ta bature, will it hold water, zai riƙe ruwa, ko ba gaskiya ba ne? To, dalili ne su 'yan jam'iyyar NPP sun ce ba su da wata matsala, saboda gashi ana yin takarkaru kuma INEC tana zuwa tana dubawa, ba a ci da matsala ba. Dalili kuma da aka ƙara cewa dalilin ba zai riƙe ruwa ba shine, ko ta bature ko, shine idan ma ka ce za ka bar jam'iyyar NNPP ɗin, an ji za ka bar ta, to shi jam'iyyar Najeriya fa sun fi guda 100 fa. Shin ba aka shiga kowace jam'iyya ba sai jam'iyya mai mulki? Tambayar da za ka wasu wannan gwamna da yaransa kenan. Abu na biyu da suke bayar shine alignment. Eh, ka san mota da ta wata magana ce mota sai da alignment. Suka ce su suna tunanin cewa kasancewar jihar Kano a matsayin jiha ta jam'iyyar adawa zai hana ta samun wasu tagomashi daga federal government. Har suke ma gwamna yake cewa yanzu an ce za a zo a yi layin dogo ko jirgin ƙasa ya riƙa yawo a jihar Kano na tiriliyan 1. To, shin wannan shi ma wani dalili ne mai ƙarfi? In ka duba, a duba jihohin Najeriya gaba ɗaya, ai ba akwai jihohin da gaba ɗaya rayuwarsu kusan a adawa suka ƙare. Ita shigar jihar Lagos ɗin ma da shi shugaba Tinubu ya fito, ai shekarar PDP da ta shekara 16, ai jihar Lagos tana jam'iyyar abin nan, jam'iyyar adawa. Shin wannan kasancewa ta a jam'iyyar adawa ya hana ta ci gaba? Kusan ma abin da ya jawo mata ci gaba, mun san yadda Obasanjo ya ƙoƙarin shaƙe Lagos da sauransu, ya kwakwace jihohi da sauransu, amma wannan kasancewar ta ta jam'iyyar adawa kusan sa ta ci gaba. Akwai kuma jihohi wanda ba su taɓa yin adawa ba ma, kamar irin su Katsina, ina ga ban sani ba da sauran jihohi. Katsina da ya san ba taɓa yin adawa ba. To, shin Katsina ta zama kamar Dubai ne? Saboda haka shi ma wannan ba wani dalili ba ne mai ƙarfi cewa sai ka zama wai kana jam'iyya mai ci. Kawai dai su abin da nake tunani wanda za mu faɗa nan gaba shine suna tsoron cewa Tinubu mutum ne mai kama karya. Saboda haka suna tunanin suka tsaya, ya riga ya ce musu shigo, in ba su shigo ba, in ma ya yi amfani da INEC da hukumomi da 'yan sanda a ƙwace mulkin, ko kuma me a kotu a je a yi inconclusive, a yi waye ya ƙwace mulki. Saboda haka suna tsoro, saboda haka za su shigo su yi tafiyar a Tinubu. A tsokaci na biyu shine abin da ya nuna maka shine kama karyar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wanzami bai san jarfa. Mun ga kamar yadda muka faɗa lokacin yana gwamnan Lagos, yadda Obasanjo lokacin ya shaƙe shi, ya yi ƙoƙari duk jihohin da suke kewaye da shi, irin su Ondo, waye, duk ya ƙwace mai da su PDP. Jihar Lagos ɗin ma yayi ƙarfi, yayi ƙarfa ƙarfa, ya ce sai ya ƙwace. To, Allah dai bai bashi nasara ba. To, shin a lokacin har ya riƙe masa kuɗin local government da sauransu, suka yi ta rigima dai. To, shin me yasa aka zo aka samu adalan shugabanni bayan Obasanjo ya gama mulki, irin su Yar'adua, suka saka masa mara, aka bashi kuɗaɗen sa na local government, ko aka bashi dama, aka shigar da case ɗin kotu da sauransu? Da yawa daga jihohin da ya ƙwace na su Osun da sauransu, kusan a kotu aka ƙwace su, ko ba gaskiya ba ne? Da sai Edo da waye, akwai kuma yayi takara kuma aka tabbatar da an yi takara sahihi. Ya zama kusan ma Tinubu ya zama yana ta kwakwace jihohin nan na kewaye da Lagos. Shin me yasa shi ma ba zai wannan adalcin ba? Ya bar mutane. Ita siyasa ba ta yiwuwa sai da adawa. Ita adawa ita take motsa siyasa, ko ba gaskiya? Ko dan adam baya iya rayuwa sai da dan abokan hasada da adawa da sauransu. To, me yasa ba zai bari a yi hamayya ba? Me yasa yake son kowa sai ya zo ya bi shi? To, ya riƙa amfani da imma yaudara irin na wannan da yawa gwamnan mu, ya ce wai zai kawo masa layin dogo, wanda an san kusan yaudara ce, ba zai yi ba. Ko idan ma an ce za a ce babu shi a budget, kuma an ce za a yi, ina jadawalin? Daga ina ne zuwa ina za a yi? Daga yaushe za a fara, yaushe za a gama? Duk babu wannan, kawai dai roman baka. Ko kuma yi amfani da EFCC da ICPC, ko da ka zo ga abin da sai a ce dama zai wahala ka ga duk gwamnonin nan, zai wahala ka ga wanda yake a wanke tas, ko ba gaskiya ba ne? In ma kai baka da almundahana, ɗanka na da shi. In ba ɗanka ba shi da shi, matarka na da shi. In matarka ba ta da shi, kuma shironinka suna. Mun gani ma a jihar Kano ai.
Ko wancan 'yan watannin da suka gabata, ko ina ga last month ne, aka samu DG protocol, aka ce ya maida wasu kuɗaɗe ko da ya yi shi ma ya handama, ko ba gaskiya ne? To haka wataƙila su ma haka aka tsoratar da su gwamna ɗin da sauransu, aka nuna musu cewa fa ga EFCC, ga ICPC, dole ko su dawo ko kuma a tuna musu wayannan mutanen. Shin me yasa shi abin da ke nuna maka shine shi Tinubu bai shirya zaɓe sahihi ba. Saboda haka in ka shirya zaɓe sahihi, me yasa ma zaka ce jirgin ƙasan Kano ba za ka mana ba? Ai ba talakawa ne suke zaɓe ba? Ka zo ka mana jirgin ƙasan mana, mu mu hau, mu za mu zaɓe ka ai talakawa. Me yasa sai gwamnan mu? Ka ga yana cewa za su yi amfani da gwamna kenan sun murɗe zaɓe. Mu dai hasashen mu kenan. Idan kuma zaɓe za a yi sahihi, me yasa za a ce sai gwamna ya dawo APC? Me yasa ba za da yan majalisu da waye sai sun dawo? A'a, a zo mana kawai a shimfiɗa mana aiki, a mana layin dogo, a mana titina, a mana kaza, a mana kaza, a gani. Talaka ai shi ido ba mudu ba ya san kima. Talaka ai ba ma, talakan jihar Kano ai ba mahaukaci ba ne. In ya ga abin alheri ai zaɓi Tinubu. Me yasa ake so a amfani da gwamnoni? To wani kin muka cewa jam'iyyar APC ba ta yi shirin zaɓe sahihi ba shekara ta 2027. Lokaci na uku da za mu yi shine butulci a siyasa. Siyasa ba ma ta Najeriya ba, ta duniya gaba ɗaya ta gaji wannan butulcin. Ka yi wa mutum riga da wando da komai, ka ɗora shi a mulki, shi kuma ya juya maka baya. Jihar Kano ita ma ta shahara da wannan tun jamhuriya ta biyu da aka yi na PRP ta dare gida biyu, ana cewa Abubakar Rimi ya butulce wa mai gidansa Malam Aminu Kano. Aka zo aka ya malalo shi kansa Kwankwason, ana cewa ya butulce wa su Abubakar Rimi da sauransu. Ya malalo shi kansa Kwankwason, ya zo ya naɗa deputinsa ko Ganduje. Ganduje ya zo ya ce shi kare mutunci wannan baya nufin butulci. Ya zo shi ma ya butulce masa. Ƙarshe ma kai da ya je bila cewa in ya ga Kwankwason masu ya mare shi. Ƙarshen butulci kenan. Ko shi ya ɗora shi amma ya ce shi zai mare shi ma. Wannan kenan. To shi ma kansa Abba ya yi irin wannan ɗin. To amma kuma na Abban, abin da yasa zai fi wa Kwankwaso zafi shine shi Abba kaga ba ɗan siyasa ba ne. Kawai yaron Kwankwaso ne, sirikinsa ne, PA ɗinsa ne ya ɗauko shi. Ba na ji Abba yana da kuɗin da zai iya yin takara. Kusan Kwankwason ya masa komai. Idan ka ɗauko a lokacin shekara ta dubu da wataƙila 17 ko 18, idan ka ɗauko mutane ko 1,000 ka shiga kasuwa, ka ɗauko mutane 1,000 ka tara su, ka tambaye su wai Abba Kabir Yusuf, a cikin mutane dubun nan ba za ka samu mutum ɗaya da ya san shi ba. Haka aka zo aka tallata shi, ko ba wanda ya san shi, ko magana ma bai iya ba. Lokacin Ɗan Barki Komanda na tsokanar sa, yana cewa yana magana kamar menene, ba sai an faɗa ba, gwamna ne. Aka maka komai, aka zo aka baka mulki, ko inda Sanata Kabiru Hanga yake faɗa, yake cewa ko shekara ba a yi ba, 'yan watanni cikin mulkin naka, aka ce Kwankwaso ma in ya kira ka ba ka ɗauka, ko ba ka sai. Kuma yanzu su 'yan jam'iyyar gwamna ɗin ba su fito sun yi musu wannan maganar ba. Aka zo aka ce a bainar jama'a in kuka haɗu da Kwankwaso ya ka durƙusa ka gaishe shi, amma kuma bayan fage. To kaga wannan irin abu ne, a bainar jama'a kana cewa kana masa biyayya, a bayan fage kuma baka masa biyayya. To kaga wannan sai ya fi Kwankwaso zafi na cewa ya maka komai, shi ya maka komai, ba kaman Ganduje. Ganduje ma kaga dan siyasa ne, kusan zaka iya cewa ko shi kansa abubuwa kawai dai Kwankwason ya bashi dama ne yayi takara da sauransu. To amma kusan kai aka maka komai. Abin da ya ƙara Kwankwaso zafi shine kuma bayan ka barba da shi din, maimakon ka koma wata jam'iyyar daban wanda an saba yi, ko kuma ka zauna a jam'iyyar kaman baka ra'ayinsa, ka gane, a duk ana yi, amma sai ka koma kuma hannun makiyansa, ko hannun ka koma Gandujiya. To kaga wannan sai ya fi Kwankwaso zafi gaskiya tsakanin da Allah. To tsokaci na gaba shine me alƙiblar shi gwamna, ko kuma abin nan gabansa, misali future ɗinsa, ko ba gaskiya ba ne? Musamman ya talakawa jihar Kano za su riƙa kallon gwamna? Tsakanin da Allah, talakawan jihar Kano za su mutum tsakanin da Allah gwamna babu ƙarya, musamman harkar tun da tsohon kwamishina ne na aiki ayyuka na works. Tsakanin da Allah, duk wanda ya zaga jihar Kano ya san ana ayyukan titina da sauransu, ana ayyukan more abin nan, ana ƙoƙari musamman titina dai. Tsakanin da Allah a wannan kam ko wanda lungu zaga ana ta kankare titina, ana ta sabanta su da sauransu. To amma ya talakawa za su riƙa kallon gwamna daga wannan lokaci? Akwai maganganun da gwamna ya faɗa wanda suna cin karo da juna. Na farko, gwamna ya nuna cewa akwai sanda ya taɓa faɗa yake cewa shi in akwai abin da za a bashi ko za a basu su rabu da Kwankwaso, wannan abin sun haƙura da shi. To ya wannan magana yake yanzu? Yanzu gashi an maka, ka zo ka ce an kwaɗaitar da kai wasu abubuwa, kuma mun sani cewa ka shiga ne saboda buƙatar kanka na cewa APC sun maka alƙawarin za su baka takara kai gwamna. Ka shiga ne saboda buƙatar kanka. To kuma an maka alƙawarin wani abu da aka baka. To ya wannan magana take da ka ce kai da abu da za a baka in dai za ka rabu da mai gidanka ka haƙura da wannan abu? To ya wannan magana take? Ina magana da kace su Ganduje makiya jihar Kano ne, kuma an gani din a mulkin Ganduje ba abin da ba a gani ba, musamman banda ma bidiyon dala da aka riƙa gani yana sassuka dala a aljihunsa. An ga yadda kadarorin gwamnati ya riƙa gwanjansu ga 'ya'yansa da makarrabansa. Aka yanka abin nan makarantun gwamnati, aka yanka filin su kuwa, Ga yanzu ma akwai case na ICPC ne ko EFCC, wanda shares ko hannun jari na Dala Inland ko Dala Dry Port wanda ya siyar wa 'ya'yansa da sauransu. Saboda haka, shin Gandujen da ka koma wajensa, shin duk ya daina wannan halayen ne, ya tuba kenan, ko kuma ya case ɗin da ka shigar da shi, gwamnatin jihar Kano ta shigar da Ganduje ƙara, shin za a dakatar da wannan abin ne? To kaga tsakanin da Allah, yanzu talakawan jihar Kano kimar gwamna a idan su zai ragu saboda yayi magana biyu. Abin da ake so shine shugaba ya zama mai magana ɗaya, da kuma maganar da ake cewa a bainar jama'a lokacin ka riƙa nuna cewa kana bin Kwankwaso, a bayan fage kuma kowa ya baka ɗaga. To kaga wannan, tsakanin da Allah, talakawan jihar Kano za su da kallon gwamna wani iri wani iri haka, ba kamar da ba, tsakanin da Allah. To shi ma shawara ga su kansu 'yan Kwankwasiya ɗin, idan aka ce musamman ƙungiyar Kwankwasiya, aka ce kullum a ce jigajigan 'yan siyasa suna fita, an samu kusan 'yan shekarun nan su Kawu Sumaila, su Madakin Gini, su waye, manya-manyan, gashi gwamna shi kansa ya fita. To ya kamata a ce ita kanta ƙungiyar ta zo ta kalli mudubi ta ga ya za ta yi wa abin garan bawul, musamman ya zama ana samun internal democracy, ma'ana a riƙa kada ya zama cewa abin da mutum ɗaya ya faɗa a ce shi ake, ya zama cewa ana iya primary. Kasan shi primary election, wani sa'in yakan raba kan mutane, amma shi primary election in dai ba ya amfani da kuɗi ba, yakan sa wanda ya ci takarar hankalinsa a kwance, wanda ya faɗi takara shi ma hankalinsa a kwance, ya zama ana samun internal democracy. To shi wannan zai hana 'yan siyasa su riƙa yawan ficewa. Ya kamata ita ƙungiyar Kwankwasiya ta zama tana da siyasa a cikinta, misali democracy, kada ya zama cewa abin da mutum ɗaya kawai ya faɗa shi ake yi. Wannan ke da shawara ga ƙungiyar Kwankwasiya. Abu na shida kuma shine shawara ga matasanmu. Akwai matasa da yawa wanda suka ɗauki, za ga mutum ɗan shekara 20, 30, wani har zuwa 40, amma ya ɗauki siyasa a matsayin sana'a. Shi ba makami aka bashi babba ba wanda za a ce ana biyan sa albashi mai tsoka ko wani abu, a'a, kawai shi zai makale a gindin 'yan siyasa, ya riƙa hawa media yana tallata su, da sun gan shi a ɗauko shi a bashi wani SLA ne ko waye, ana bashi 50,000, dubu kaza a wata, wanda ba zai rage shi da komai ba, ko ba gaskiya ba ne? Bayan 'yan shekaru wataƙila an tashi rabon babura, a ɗan rarraba musu babura, an gama ƙure ka, kai ka aikin hajji, a kai ka yi ibada. To masha Allah, ibada ne wannan, ko ba gaskiya ba ne? An ka sauke farali, amma kuma ka dawo ka ci gaba da talaucin ka. Saboda haka shawarar zan ba matasa shine, don Allah mu ɗauki, in dai ba wai makami kake aka baka babba ba wanda zai ama baka albashi mai tsoka da sauransu, ko kuma baka da dama ka je kai sana'a, ya zama ka ɗauki siyasa a matsayin part time, ya zama kana da sana'arka wanda kake zuwa ka yi, ka gane, sai da zama da yamma in ka zo ka yi siyasar. Ba hana kai ka yi siyasa ba, to amma kada ya zama shine sana'arka. Yasa za ka ga misali bayan 'yan kwanaki ga mutum idan irin wannan makauniyar wane ne ya makale a gindin wane, gidan wane ba bashi komai ba, sai ga ya fito media ya cewa mun shekara da shekaru da wane mun masa wahala, bai taimake mu ba. To dama ai siyasa ba dan a taimake ka ba ne, ba al'umma ke so a taimaka ba, ai kai kawai kai hidima ne part time. Shi asalin siyasa ma yadda ake, kuɗin ka kake ɗauka, kai wanda kake son aƙida, kuɗin ka kake ɗauka ka saka, ka ba da gudunmawa, ka ba da lokacinka, ka ba da ƙarfinka, ba wai kana yi ba ne idan kai ma a maka, ko ba gaskiya ba? Sanin mu ne shi da tsokacin mako shi ne mai takaitaccen zango, mun tattauna akan jagwalgwalin bana, matsatsalin bana, hayaniyar bana banda mu, musamman ficewar shi gwamna daga jam'iyya NNPP zuwa jam'iyya mai mulki, da kuma yadda ya bijirewa ko kuma ya butulcewa mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Insha Allah za mu takaita anan. Insha Allah sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin.